Dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Ina gode masa, ina neman taimakonsa, kuma ina neman gafaransa, kuma ina neman tsari daga sharrukan kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, wanda kuma ya ɓace ce shi kuma baka samun wanda zai shiryar da shi in ba Allah ba. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Shaidar da nake ƙauna, nake fatan samun gafara wurin Allah, kuma wannan shaida nake riƙe ta ta zama abin tanadi gare ni zuwa ranar sakamako. Ina shaidawa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne kuma manzansa ne, kuma shine shugaban halittu gaba ɗaya cikin sammai da ƙasa. Allah ka taɗa tsira da aminci a kansa da 'yan gidansa da sahabbansa da wanda suka biya musu da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Allah ka samu a cikinsu. Na samu malam yana mana nasiha wadda yake nasiha mai isa matuƙa. Wato idan wannan nasiha kaɗai aka tsaya gare ta da kuma wannan takaitaccen abin da na yi yanzu, inda a ce za a ce a tsaye da sallah, wannan abu saƙo ya isa. Domin abin da na riska yake mana magana a kansa, ina ga duk wani wa'azi da mutum zai yi to bai wuce irin waɗannan maganganun da zai faɗa ba. Na farko dai, mu zama masu bautan Allah, kuma mu zama masu kiyaye dokokinsa, kuma mu zama masu haƙuri, mu zama masu tsaye da sallah da sauran ibadu. Duk abin da za ka gaya wa mutane na wa'azi na addini bai wuce waɗannan abubuwa ba. To ya kamata mu mai da hankali ƙwarai akan wannan abubuwa da ya gaya mana. Gwalagwalai ne ya gaya mana waɗannan maganganu, wanda kuma suna da ma'anoni na gwal da zinari. Saboda haka yana da kyau mu riƙe wannan, mu ɗauke shi, mu yi amfani da shi, mu zama masu haƙuri kamar yadda yake na riska yake magana. Wato kada mutum, duk abin da mutum zai yi, ya yi ta ƙoƙari ya zama kar a kira shi matsiyaci. Idan an kira ka matsiyaci a duniya, in dai tsiya ce na rashin kuɗi, to kar ka damu. In dai Allah ya sa kana da imani kuma ka mutu da imani, to baka da sauran tsiya. Idan ka ji an yi maganar matsiyaci, to babban matsiyaci shine matsiyaci a lahira, wanda yake zai wayi gari ya je da sallah, ya je da azumi, ya je da zakka, ya je da sada zumunta, ya je da sadaka, ya je da kaza, ya duk wa'annan abubuwa ya je da su. Amma ko da ya je ya zalunci wancan, ya ci amanan wancan, ya ci zubar da jinin wancan, ya yi giban wancan, sai a yi ta ɗiba kamar yadda yake malam ya wace gama. A ɗauki wannan a wa wancan, a biya, a biya wancan, a biya wancan, duk ayyukan nan da ya sai su ƙare na alheri, kuma ga sauran haƙƙi na kan shi. To dama hukuncin Allah ya abu ne mai sauƙi. Ya ce to waɗancan mutane sauran da ka zalunta, wanda ba ka da aikin ladan da zaka ba su, to ba za a ɗebo zunubin su a ƙara maka. Haka dai an yi daidai. To wannan shine matsiyaci. To Allah ka tsare mu da zama matsiyata na lahira. Tsiyan ma a duniya Allah ka tsare mu da ita, amma kuma in ma Allah ya jarrabe mu da wannan, to mu zama masu haƙuri, mu zama masu haƙuri. Domin tsiya a duniya in dai na rashin kuɗi ne, to ka ɗauke shi da sauƙi. Babu abin da Allah zai maka wanda ya wuce imanin da Allah ya maɗaukaki ya maka da shi. Allah ya baka imani, ba abin da ya fi shi ɗaukaka, kuma baka iya sayen shi in duk duniyar nan aka baka. Wannan ya ishe ka ya zama shi ne kaɗai ma, a ce in shi kaɗai ne a ce wanda za ka yi ma Allah godiya a kan shi. To ni'imomi aka fara gaya maka sun fi miliyan, sun fi miliyan, ba za ka iya ƙidaya su ba. Saboda haka yana da kyau kada mu zama kullum kamar yadda yake bayani da sha gabata, ana wahala a cikin ƙasa haka yake, amma kada mu manta da ni'imar fa da Allah ya mana. Domin in baka tunanin ni'imar da Allah ya maka, kai kullum gani kake cewa wahalar nan ta kai ma ko ina, ko balle in ma ka tsaya ka lura da ita da kyau, sai ka ga shin kai baka cancanci abin da ya ka ba na wahalar ma.
In dai wai Allah zai kama ka da laifukanka ne, ai ka cancanci abin da ya fi haka. To amma Allah maɗaukaki na yafiya da yawa. Saboda haka yana da kyau mu kiyaye ko mu mai da hankali ga abin da ya shafi sallah, musamman ta Juma'a, domin ita ce ya kamata a ce da ma jawo hankalin mu akai. Ya kamata mutane mu ran Juma'a mu riƙa mai da hankali ƙwarai. Abin da ake buƙata a yi, mutum ya iso masallaci da wuri. Ka zo masallaci da wuri. Idan ka zo da wuri, za ka samu lada mai girma. Bayan ka samu lada na wanda ya sadaka da raƙumi kwatankwaci, ko ka samu wanda ya sadaka da sa, ko wanda ya sadaka da rago, ko wanda ya sadaka da kaza, ko wanda ya sadaka da kwai. Wannan su ne mataki-mataki na ladan da za ka samu gwargwadon irin zuwanka da wuri. Wanda kuma lokacin da ya zo liman ya riga ya hau kan mumbari, to su kansu mala'iku sai su rufe littafi su kasance abin da suke shi ne sauraron huɗu ba. Ka yi asaran wannan lada. Saboda haka yana da kyau mu mai da hankali. Kuma idan mutum ya zo masallaci, ka samu wuri ka zauna. In za ka yi nafila ne, ka yi nafila. Kar ya zama kana shiga cikin mutane, kana tura wuyan wannan, ka tura kafaɗan wannan, ka ce sai ka kai zuwa ga wani wuri. A kiyaye tsayawa kan wannan. Sannan kuma wanda ya yi wannan, to yana samun lada, Allah ya kankare masa zunubansa na kwana 7 har da ƙarin kwana 3, kwana 10 kenan. Kuma yana da kyau mu yawaita salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam irin rana irin ta yau. Yana da kyau a karanta suratul Kahfi ranar Juma'a. Yana da kyau a yi ta azkar ranar Juma'a. Akwai lokacin da yake na addu'a idan aka yi karɓuwa take yi. To waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci da ya kamata mu mai da hankali a kansu. To har yanzu dai zan ƙara jawo hankalinmu da shugabanni akan halin da ake ciki na ƙasa. Ba za mu gushe ba muna jawo hankalin mutane a kai. Kowa da ya san halin da ake ciki a ƙasar nan, abin da ya shafi insecurity, abin da ya shafi kidnap kidnap da ake yi, abin da ya shafi ta'addanci. Waɗannan abubuwa ne wanda yake sun kai ma kowa wuya, ba mu talakawa kaɗai ba, har shugabanni ya kamata a ce ya dame su. Abin da ya sa ce ya kamata a ce ya dame su, domin ban iya haƙiƙanin ya dame su ko bai dame su ba. A zatona ya kamata a ce ya dame su, amma muka ya dame mu halin da ake ciki, inda za a shiga ana mutane ɗauke ɗaiɗai, a zo cikin gari a yi muku abin da ake so, a ci mutuncin wanda za a ci mutuncinsa, a yi zina da wanda ake so a yi da ita, a kashe wanda ake so, kuma ya kasance a kama waɗanda ake so a tafi da su su zan bayi. Menene bayi? Ana zuwa gari a sa musu kuɗi, bayan an sa kuɗi kuma a ce an ba ku dama ku yi noma, amma daga noma kaza zuwa kaza duk wanda aka yi na shugaban 'yan ta'adda ne. Haka suke a wasu ƙauyukan. Ko kuma yana da gona, gonar da yake babu mai ita mai girmanta a garin, kuma na jama'a ne ya ƙwace, ya ce to duk ku zo rana kaza, duk noman da za ku yi a gonar shi za ku yi. Wannan shine sharaɗin zaman ku lafiya da shi. Wannan abubuwan abin da ake yi kenan a ƙasashe. Saboda haka ai wannan ita ce bauta. Shin bawa ma ya kamata ya kai mishi hakan nan? Kuma idan mutane suna jin abubuwan da ke faruwa, abu ne wanda ya kamata a ce duk wani mai imani ya yi kuka akan wannan abu. Duk wani mai imani wannan abin ya dame shi. To amma me, wato ya kamata lalle lalle mu sani waɗannan abubuwa na ta'addanci da zalunci da ake yi ba abu ne mai ɗaurewa ba, kuma ba zai ci gaba ba. Illa dai abin da ake so mu zama masu haƙuri. To me ya kamata mu yi? Wato mu na faɗa wancan Juma'a, babban abin da ya kamace mu, mu koma zuwa ga Allah. Mu koma zuwa ga Allah. Duk abin da muka san muna yi tsakaninmu da Allah na laifi, to mu ƙoƙari mu gyara. Kowa ya san tsakanin shi da Allah, ya ƙoƙari ya gyara. Kai ka san abin da ke tsakaninka da Allah, ni ma na sani irin abubuwan da yake, domin babu wani wanda zai gaya maka kai kanka fiye da kai. Kai ka san abin da kake ciki. Saboda haka kowa ya gyara tsakanin shi da Allah. Mu koma zuwa ga Allah da tuba, mu yi ta istighfari, mu zama masu sadaka, mu zama masu sada zumunta, mu zama ba mu da kullin mutane a cikin zukatanmu, ko mu zama mutane ne kullum masu fatan alheri ga 'yan uwa. Wannan shine rayuwar da ya kamata a ce tsakaninmu ta 'yan uwantaka.
Ya zama tsakaninmu. Idan kana da wani abu, kai ƙoƙarin ka taimaka ma ɗan uwanka. Idan kai ɗan kasuwa ne, kai abin da 'yan uwa za su samu sauƙi. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne, kai hanyar da 'yan uwanka za su samu sauƙi. Idan kai mutum ne mai harkar mota, kai abin da 'yan uwanka za su samu sauƙi. Kowa irin yadda yake, ta irin nan zai iya ba da gudunmuwa. To idan muka yi wannan, to mu mun yi namu, sai mai roƙo Allah kuma ya canza mana abubuwan da muke ciki. To su kuma ga shugabanni, to gaskiya abin da za mu ce musu na farko, su ji tsoron Allah, su zama masu adalci, su zama masu riƙon amana, kuma su sani Allah Maɗaukaki zai tambaye su haƙƙin da ya ɗaura a kansu, wanda yake haƙƙin nan su suka ɗaukan ma kansu, ba cewa ya sai sun yi ba. Babu shugaban da aka zo aka ce mishi dole sai ya yi, in bai yi ba a kai shi gidan yari. Mun san shugabanni na baya, akwai shugabannin da za a samu na addini a ce ana son ya riƙa mukami kaza, ya ce ba zai riƙe ba. Kai, akwai wanda ma yake fitowa ya nuna cewa ai shi ba shi ma da cikakken hankali, domin ka zaɓe shi a mukami. To amma su waɗannan, daga kan kansila har shugaban ƙasa, ba wanda aka ce in bai riƙe mukami ba lalle za a hukunta shi, kowa ne ma yi. Saboda haka baka da wani dalili da ka ce ba za ka yi wa mutane adalci da riƙe musu amana ba. To halin da ake ciki yanzu, wato ba riƙe amana ma da adalci kaɗai ba, ka kuma bari ɓanna ta watsu a bayan ƙasa. Ɓannan da yake Allah Maɗaukaki ya gaya mana a wurare daban-daban cikin Ƙur'ani, wa'annan ɓannan duk wanda ya yi su kashe shi ake yi. Allah ya ce inna ma jazaa'u allazina yuharibuna Allah wa rasulahu, ya ce wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Wannan shine laifin masu fasadi a bayan ƙasa. To menene fasadi? Ai idan aka yi maganan fasadi, bai wuce irin abin da 'yan ta'addan nan suke yi ba: su kashe wanda bai ji bai gani ba, su yi zina, su yi fyaɗe, su ƙona gari, su ƙona mutane. Duk waɗannan abubuwa fasadi ne a bayan ƙasa. To Allah ya gaya mana ga hukuncin 'yan fasadi a bayan ƙasa, kama su ake a kashe su. Ina maganan sulhu? Mun yi ta maganan cewa ya kamata a yi sulhu. To amma ga alaman sulhun nan, kamar su 'yan ta'addan ba su yi nufin sulhu ba, kuma suna da dalilin su na rashin yin sulhu. Ai idan ka zo na fahimci na fi ka ƙarfi, ya zan yi sulhu da kai? Ya zan yi sulhu da kai bayan na fi ka ƙarfi? Ai sun fi ƙarfin gwamnati. Idan ko ba haka ba, gwamnati ta nuna ta fi ƙarfin su. Ya za ta nuna ta fi ƙarfin su? A shiga inda suke a kama su a kashe su. Amma abin da ya faru na wasan kwaikwayo, zan iya kiran shi wasan kwaikwayo. Abin da ya faru sati da ya wuce, a ce wai ministan tsaro ya shigo gari da shi da shugaban kwamandan soja. Ah, to ministan tsaro shin fagen dagan zashi? Ko shugaban askarawan fagen dagan zashi? Ai a Abuja ya kamata su zauna su ba da umarni. Amma zuwa nan wurin bai nuna cewa wai gwamnati tana da niyyar ta tunkari wannan abu. Ko mun samu labarin da ya sa rigan soja ya je fagen daga? Ai bai tafi ba. Kuma yanzu mutumin da ka zo kai niyan ka kai mishi ambush, ka kai mishi farmaki, wai kuma sai ka bashi notice. To shi mahaukaci ne? Sai ka bashi notice. Kaman ɓarawo ne fa ya baka labarin cewa to gobe ina nan zuwa gidanka lokaci kaza. Ka san dai in ma dai abubuwa biyu za ka yi. In dai ka san kana iya tunkaran shi, ka ce to sai ka zo. Wataƙila ka riƙe bindigan ka da duk makaman da ya kamata ka riƙe. In ya so ko a mutu ne ko a yi rai. In ko baka tanadi wannan ba, baka tanadi kuɗin da zaka bashi ba, to kai ma ka san baka shirya zaman lafiya baka zo lafiya iske ka. Ba sai ka gudu ba. To ya za a yi mun ba su labari cewa za a zo rana kaza, kuma wai a yi zaton a same su? Saboda haka wannan kaga ya zama kamar wasan kwaikwayo ne. To amma dai sun ce mana sun zo din, to mu muna yi muku fatan alheri. Allah ya sa gwamnati da gaske take yi, kuma za mu ci gaba da yin addu'a. In dai abin nan da gaske ne ana so a yaƙe su, to Allah ya ba ku nasara a kai. Amma in ba da gaske ba ne, to kusan in kun yaudari mutane, shi ku Allah ya san abin da kuke ciki. In kun yaudari jama'a, Allah ya san abin da kuke ciki. Saboda haka irin wannan ya kamata a ce waɗannan 'yan ta'adda sun nuna sun fi ƙarfin gwamnati, shi yasa sulhun ma ba su yadda a yi. Idan an yi yau sai su warware gobe, idan an yi yau gobe sai su warware, idan an yi yau gobe sai su warware. Saboda haka ya kamata lalle gwamnati Ta tsaya tsayin daka ta tabbatar an gama da waɗannan mutane. Wannan mutane bai kamata a ƙyale su ba. Kuma kira da zan ƙara yi da har yanzu, jama'a, kada mu yadda a haɗa mu faɗa tsakaninmu musulmi da Bahaushe da Bafulatani. Kada mu yadda. Tana iya yiwuwa mafi yawan masu yin wannan ta'addanci Fulani ne, amma su da suke cikin dajin ne suke yi ai. Shin Bafulatanin da ke gida ina ruwan shi da wannan? Saboda haka ina ruwanka da shi? Ɗan uwanka ne musulmi. Ko su in sun tuba ba shi kenan ba? Ko in sun tuba ba, su ba sun zama yan uwanmu, su shigo cikin mu. Saboda haka babu dalilin da zai sa ka ɗauka cewa wai Bafulatani maƙiyinka ne, kai Bahaushe ka ce sai ka ɗau fansa. A idan dai kana son ɗaukan fansa da Allah yake maganan cewa abin da aka yi maka, wai na aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi, ko kuma wajen za ku sayyatin sayyatin mithla, duk kana iya ramuwa. To amma in ka tashi ramuwa, don Allah idan kana so ka yi, ka shiga daji ka samu su Bello Turji ka yi ramuwan a can, amma ba a Bafulatanin da ke zaune a cikin gari ba. Wannan ba shi ne ba. Allah Maɗaukaki bai sanya wani ya ɗauki zunubin wani ba, wani ya ɗauki laifin wani, sai dai in kai taimako a laifin, to kai ma kana sakamakon ka kamishin wannan laifi da ka sa aka yi. Saboda haka ya kamata mutane don Allah mu hankali, mu dawo cikin hankali mu, kada mu yadda a haɗa mu faɗa da ƴan uwanmu. Musulunci bai yadda da ƙabilanci ba, musulunci bai yadda da ɓangaranci ba, musulunci bai yadda da cewa ni ɗan gidan wane ne ko ɗan wane ba ko ɗan gari kaza ba. Musulmi musulmi ne a duk inda yake. Saboda haka ya kamata mu hattara akan wannan, kuma ya kamata mu kiyaye. Sannan a ƙarshe mu ci gaba da yin addu'a, kada mu gajiya, mu riƙa tashi cikin dare. Wannan abubuwa ne da suka dame mu. Mu tashi mu roƙi Allah ya mana maganin wannan musifu da muke ciki. Da mu kanmu laifukan da muke, mu roƙi Allah gafara, kuma mu tuba, mu riƙa yin juyayi da abin da yake abin nan, muna yin nadama a kai, ko mu yi alƙawarin ba za mu koma ba, sai mu roƙi Allah gafara. Sannan mu riƙa roƙon Allah zama lafiya ga ƙasanmu da garuruwanmu da kuma ƙasashen musulmi da kuma dukkan inda musulmi suke a duniya. Duk wani mai tsangwaman musulmi, mu roƙi Allah, in zai shiryu Allah ya shiryar da shi, in ko ba zai shiryu ba Allah ya karya shi yadda ya karya kafiran farko. Kowane ne shi, inda yana tsangwamar musulmi, yana musu gadan zare, yana cutar da su, to in Allah ya san mai shiryuwa ne, Allah ya shiryar da shi. In ko ba zai shiryu ba, to Allah ya mana maganin shi. A irin wannan ƙasa kuma tamu, su 'yan ta'addan nan, Allah idan ka yi nufin su shiryu, to Allah ka shiryar da su. Amma in ba za su shiryu ba, to Allah ka halakar da su, kuma kai ka san yadda za ka iya halakar da su. Hanyoyin da za ka halakar da su ba za mu ba san su ba, kuma masu ba da goyon baya su ma ba mu san su ba. Amma akwai irin hasashen da muke yi wanda ke ba dole ya zama gaskiya ba. Amma duk wanda ke da hannu a ciki yana ba da goyon baya, Allah shi ma ka san shi. Allah idan ka tashi halakar da su, ka haɗa tare da shi. Idan ka tashi halakar da su, ka haɗa tare da shi. Idan kuma za ka shirye da su, Allah ka shirye da su, bayinka ne. Mu ma Allah ka shirye da mu. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa, ka taimaki shugabanninmu, ka ɗaura su akan abin da yake shine daidai, ka kusantar da mashawarta na gari zuwa gare su. Kuma Allah ka sanya mu zama masu biyayya kan abin da bai saba ma shari'a ba.